Ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International aka kamo kan mita 16 gajeren zango.
Michael Kuduson.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin shirinmu na maraicen Litinin. Ga kanun labaran duniya. Za mu ji cewa Amurka da Iran sun karɓi daftarin shirin tsagaita wuta don kawo ƙarshen yaƙin da suke gwabzawa, kwana guda bayan shugaba Donald Trump ya yi barazanar ruwan wuta idan har Iran bata buɗe mashigar ruwan Hormuz ba. A Najeriya, mutane da dama ne suka mutu kana aka yi awon gaba da gwammai a wani harin da aka zargin mayaƙan Lakurawa da kaiwa a wasu garuruwa a jihar Kebbi. Wani bincike ya gano yadda aka girka dakarun Ukraine a Libya don yin ta'adi ga kadarorin Rasha da yaƙi, watan a yayin da yaƙi tsakanin ƙasashen biyu ke faɗaɗa. To, ga labaran kamar yadda suke. To, fadar gwamnatin Amurka ta tabbatar da cewa yanzu haka ƙasashen da ke shiga tsakani don kawo ƙarshen rikicin yaƙin Gabas ta Tsakiya, watan yankin Gabas ta Tsakiya kenan, sun gabatar da wani daftarin shirin tsagaita wuta na tsawon kwanaki 45, duk da cewa kawo yanzu shugaba Donald Trump bai kai ga amincewa da shirin ba. To, yanzu haka kai tsaye muna tare da Abdulkarim Ibrahim Shikal. To, Abdulkarim, ko akwai wani ƙarin bayani a game da wannan shirin?
To lalle majiyoyi daga fadar gwamnatin ta Amurka na cewa tuni aka gabatar wa shugaba Trump da waɗannan shawarwari da ke kunshe na tsagaita wuta ga Amurka da Isra'ila da kuma Iran, wanda idan an tsagaita wutar tsawon kwanaki 45 kenan. Wata kafar watsa labarai da ake kira da suna Axios ta ce wannan shawara ta tsagaita wuta ta fito ne daga ƙasashen nan guda uku daga huɗu waɗanda suke taka rawa domin samar da sulhu tsakanin ɓangarorin biyu, wato ƙasar Pakistan, Masar da kuma Turkiya, duk da cewa a nan ba a ambaci ƙasar wato Saudiya ba.
To, ko akwai wani ƙarin bayani dangane da yadda za a aiwatar da tsagaita wutar?
To a cewar majiyar da cewa ɓangarorin dukkaninsu idan har suka amince da wannan daftari na kwanaki 45 kenan tsagaita wuta, to za a kasance wata cikakkiyar dama da nufin warware lahirin shawarwarin da saɓanin da ake da shi tsakanin Amurka da waɗannan da ita Iran ɗin da Isra'ila. Amma akwai sharaɗin cewa za a iya tsawaita yarjejeniyar fiye da waɗannan kwanaki 45 idan buƙatar hakan ta taso. Daga nan kuma sai mataki na gaba. Matakin na gaba ko shine Amurka da Iran za su zauna su biyu ba tare da shiga tsakani ba domin warware wacin me saɓani tsakanin Amurka da Iran, har ma a samar da tattaunawar zaman lafiya da kuma cimma matsaya a tsakaninsu.
To, wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da wa'adin da shugaba Trump ya baiwa Iran na ko dai ta amince da sulhu ko kuma ta fuskanci mummunan sakamako ke karatowa, Abdulkarim.
Eh, haka ne. Abinda Trump ke cewa shine dole ne fa ita Iran ɗin ta gaggauta amincewa da daftarin da ya gabatar mai kunshe da abubuwa guda 15, idan baka manta ba a kwanakin baya, a matsayin sila ta samun zaman lafiya da kawo ƙarshen wannan yaƙi. To amma ana ganin cewa kamar a nan abu ne mai wuya, saboda shi Trump ɗin da ya gabatar wa Iran da wannan shirin, ita Iran ta ce ba za ta mutunta waɗannan sharuɗan guda 15 ba. Amma akwai yiwuwar Trump ɗin ya fito ya yi ƙarin bayani a yau ɗin nan game da shi me yake nufi daga Iran. Kazalika sai dai kuma akwai babban bayani a nan cewa ita Amurkan, babban abin da shugaban Amurka ke buƙata shine a buɗe mashigin ruwa na Hormuz. Idan ya samu buɗe wannan mashigin ruwa na Hormuz, ko da Iran bata biya waɗancan bukatu guda 15 ba, wataƙila ba zai kaddamar da wannan farmakin ba.
To, ko akwai wasu alamu da ke nuna cewa mahukuntan Iran za su yi sassauci sakamakon wannan gargaɗi?
To tun bayan fitar da wannan gargaɗi dai an shi shugaban majalisar dokokin ƙasar Iran Mohammed Bakir Qalibaf yana cewa muddin Amurka da Isra'ila ko ɗaya daga cikin su ya aiwatar da wannan farmaki kan cibiyoyinsu na wutar lantarki ko na samar da man fetur, to za su mayar da martani a inda ya dace kuma a lokacin da ya dace. A can baya dai Iran din ta yi barazanar cewa matakar aka taɓa cibiyoyinta na wutar lantarki ko na man fetur, to akwai yiwuwar za ta ɗau fansa ne akan waɗannan cibiyoyi makamantan nata, amma a ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya waɗanda suka sauke Amurka suka ba da sansanoni wa mana ƙasashen yankin Gulf.
Na to a yau Litinin ma an ci gaba da kai wa juna farmaki, musamman tsakanin Iran da kuma Isra'ila. Yaya lamarin ya kasance ne?
To da farko mahukuntan birnin Tel Aviv dai sun ce lalle zuwa yanzu sun gano gawarwakin mutane akalla huɗu a cikin tarkacen gine-ginen da Isra'ila na Isra'ila waɗanda Iran ta kaiwa hari a jiya Lahadi. Abin da ke tabbatar da cewa lalle harin na jiya ya yi muni. Ga alama kuma ita Isra'ila ta fusata matuƙa domin ta mayar da mummunan martani a yau akan birnin Tehran da kuma wata cibiyar samar da wutar lantarki ta Asaliye da ke kudancin ƙasar Iran, wadda ake cewa kusan kaso 50 cikin 100 na iskar gas da Iran ke fitarwa a duniya daga nan ake fitar da shi, kuma ta yi mummunan ta'adi ta tabbas.
To, mun gode ƙwarai da gaske, Abdulkarim.
Madalla.
Na'am.
Ta rundunar sojin juyin halin musulunci ta Iran ta sanar da kashe babban jami'in leƙen asirinta, wata Manjo Janar Majid Khademi, a wani harin sama da aka kai Tehran da sanyin safiyar yau Litinin. Kafin yada labaran Iran sun bayyana lamarin a matsayin harin ta'addanci da Amurka da Isra'ila suka kaddamar, yayin da ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ya tabbatar da cewa dakarunsu ne suka kai harin domin daƙile ayyukan shugabannin ƙungiyar. Isra'ila kuma ta kai wani hari ne kan babban rukunin kamfanonin sinadaran man fetur na Iran da ke Asaluyeh a yau Litinin, kamar yadda ministan tsaronta Israel Katz ya bayyana, yana mai kwatanta harin a matsayin babban rauni ga tattalin arzikin Iran. Mun kuma samu labarin cewa Iran ta kai hari kan dakarun Amurka da ke tsibirin Bubiyan na ƙasar Kuwait, kamar yadda kakakin hedkwatar tsaron ƙasar Ibrahim Zolfaghari ya bayyana a cikin wani faifan bidiyo da kafafen yada labaran gwamnati suka raba a yau Litinin. Zolfaghari ya ce Iran ta yi amfani da jirage marasa matuƙa wajen kai hari kan na'urorin tauraron ɗan adam da rumbun makamai a tsibirin, inda ya ƙara da cewa dakarun Amurka sun koma can ne daga sansanin Arif Jan bayan da Iran ta sha watan ta yi lugudan wuta a kan sansanin. Fafaroma Leo na 16 ya buƙaci shugabannin ƙasashe su kaucewa ta da rikici, sannan su rungumi tsarin zaman lafiya da kuma kawo ƙarshen bambance-bambance da ake da su. Ya dai bayyana hakan ne a lokacin da yake gabatar da jawabi a bikin Easter a dandalin taro na St. Peters da ke fadar Vatican, inda ya ce ta hanyar zaman lafiya ne kaɗai za a samu ci gaban da ake buƙata. Gaɗi kaɗan daga jawabinsa.
Waɗanda ke riƙe da makamai a hannunsu su watsar da su, waɗanda kuma ke da ƙarfin gwamnati kuma suke yin yaƙi su koma ga zaman lafiya. Kuma banda nuna ƙarfin ƙwanji, a bi hanyar tattaunawa ita ce ta dace, sannan kada a yi tunanin danne wasu, illa a bi hanyar sulhu domin a zauna lafiya.
Fassaran kalaman Papa Roma Leo kenan. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da ware naira tiriliyan 3 da biliyan 300 domin biyan kamfanonin rarraba wutar lantarki basukan da suke bin gwamnatin ƙasar da zumar kawo ƙarshen matsalar ƙarancin wutar da 'yan Najeriya ke ciki. Bayanai dai sun nuna cewa bashin na sama da naira tiriliyan 3 ya taru ne a tsakanin shekarar 2015 zuwa bara. Kan wannan muka tuntuɓi ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki kan sha'anin wutar lantarki a Najeriya, Comrade Musa Yunusa Ayiga, wanda ya bayar da wasu shawarwari.
Su biya wannan kuɗin. In suka biya wannan kuɗin tsakaninsu da Allah, sannan kuma kamfanin kawo wutar lantarki kamar generation a gyaggyara shi. Wa'annan mutane kuma da suke riƙe da 'yan ƙarshe, wato distribution, su ma kada su sa don su yadda suke yanzu 'yan distribution ɗin nan, su ba maganan su taimakawa ma'aikata da kuma kayan aiki babu. Sai dai kawai ku je ku samo kuɗi, ana takurawa talakawa. Yanzu ma an ƙara tariff ai, kagan wannan yana nan. Akwai kuma waɗanda suka bar aiki sanadiyar sar da wutan lantarki. Har yau da muke wannan magana akwai kuɗaɗen da ya kamata a biya su ba biya su ba, har yau ana ta fama. To wayannan mutanen kawai addu'o'insu kaɗai zai hana mutanen nan yin wani abun tasiri a ƙasar. Sannan kuma a cikinsu akwai waɗanda injiniyoyi ne, su riga sun san kan aikin nan, to za su iya su kawo cikas. Ba ku biya su ba, sannan kuma ku ce kasanta tafi daidai.
Comrade Musa Ayiga kenan. Mutane da dama ake fargabar sun mutu a wani kazamin hari da ake zargin mayaƙan Lakurawa ne suka kai ta hanyar ƙona wasu ƙauyuka uku a yankin ƙaramar hukumar Shanga da ke jihar Kebbin, Najeriya. Zainab Ibrahim na ɗauke da rahoto a kai.
Maharan dai sun farwa ƙauyukan Kalkami da Dabe da kuma Kawara, inda ya zuwa yanzu ba a tabbatar da adadin waɗanda suka mutu ba. Sai dai da dama sun ɓace, ga kuma waɗanda suka jikkata. Mun ji ta bakin wasu daga cikin matan da suka tsere daga garuruwan da mayaƙan suka kai wa hari, waɗanda suka samu mafaka a garin Toro.
Can Kalkami muke, Kalkami an kashe rayuwa biyar, tun ƙone garin duka. Akwai wanda muka bari baya. Duk iyana da kalkami na suna nan wace daban-daban muke, ba mu ko wuri guda.
Mutanen gana bin mu suna kashi, suna sa mana wuta. Ba mu da kwanan daɗi, ba mu da yinin daɗi. Ko yanzu haka ba mu cikin gida.
Rabi na daji, rabi na wasu garuruwa. Ga mu nan muna wacewa, babu lahiya kwata kwata kwata. Ba su wuce ba, suna nan, suna nan. Wasu ɗiya namu ma ba mu gani su ba. Mazajen mu ma yanzu haka ba mu san inda suke ba.
Shi na Kalkami muna cikin garin da don mun je wurin aiki. To can ne abin ya rutsa da mu, ko da muka dawo gidajen mu babu kowa, don saboda har yanzu gama ana neman wasu ba a gane su ba.
Abdulmalik Haruna, ɗaya daga cikin magidantan da suka baiwa mutane mafaka a garin Toro da ke karamar hukumar Yawuri, ya shaida cewa.
Lalle kowane gida akwai jama'a, kuma ba wai kaɗan ba. Wasu ma yanzu ma sun hito dai cikin gida guda, amma yanzu ba su san shin wani wani gehe yake, wancan wani gehe yake, a raye suke ba a raye suke ba. Wasu ma suna cikin jirgin nan wayanda aka tsallako da su, wasu cikin jirgin ma suka aihu. Akwai wacce da ta aihu yau, akwai kuma wanda suka aihu gajiya ana cikin gudun.
Ya zuwa yanzu dai ana zargin maharan na nan ba su fita daga garin ba, duk kuwa da cewa babu rahotannin da ke nuna jami'an tsaro sun kai wa mutane ɗauki.
To daga Najeriya sai Ghana. Ghana ta kauracewa taron makamashi na ƙasashen Afirka da ke gudana a birnin London, wani taron da ke mayar da hankali kan hanyoyin da za a bi wajen haɓaka makamashi tsakanin ƙasashen Afirka da kuma kawo ƙarshen wariyar da nahiyar ke fuskanta kan wannan matsalar. Rukayya Abba Kabara ta haɗa mana rahoto a kai.
Baya ga Ghana, akwai wasu ƙasashe da suka ɗauki makamancin wannan mataki a 'yan watannin da suka gabata, yayin da gwamnatocin ƙasashen Afirka da manyan kamfanonin makamashi da ma ɗaiɗaikun mutane ke nuna takaici kan yadda za a kai taron makamashin Afirka zuwa London. A cewar su, duk Afirka babu wani birni da ya cancanci a gudanar da taron da ya shafi Afirka sai an kai shi ga Turawan Yamma waɗanda ba su da cikakkiyar masaniya kan matsalolin Afirka. Wani abu da masu ƙauracewa taron ke ƙara ƙorafi a kai shine yadda aka ɗauki kaso 70 na yawan masu gabatar da makala da jawabai aka baiwa Turawa a maimakon baƙaƙen fata da suka san matsalolin da ke addabar yankin su. Ƙasar Mozambique na daga cikin ƙasashen Afirka da suka yi fatali da gayyatar da aka miƙa musu kan halartar taron, inda ta ce janyewar ba tana nufin iya wannan taron ba ne kawai, tana nufin ba za ta kuma amsa gayyatar wani taro wanda ya shafi Afirka amma kuma aka yanke shawarar shirya shi a wajen nahiyar ba.
Shugaba John Dramani Mahama ya fara ziyarar aiki ta kwanaki 3 a ƙasar Faransa a yau, bisa gayyatar takwaransa na Faransa Emmanuel Macron. Manufar wannan ziyara ita ce halartar taron kolin lafiya na duniya, watan One Health Summit kenan, wanda za a gudanar a birnin Lyon. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Wani binciken kwakwab da kafar RFI ta gudanar ya gano yadda yaƙin Rasha da Ukraine ya faɗaɗa zuwa yankin Afirka, inda gwamnatin shugaba Volodymyr Zelensky ta jibge ɗaruruwan dakarunta a yammacin Libya don farmakar kadarorin Moscow. Hauwa Halliru Gwangwazo ta haɗa mana rahoto.
Binciken RFI ya gano yadda Ukraine ta jibge dakaru da ƙwararru fiye da 200 a Libya ƙarƙashin wata yarjejeniya da ta ƙulla da gwamnatin Tripoli. A cewar majiyoyi, da fari an jibge dakaru ne a makarantar koyar da aikin soji ta Misrata, wadda ke da gine-ginen rundunonin tsaro da ke kula da yankin Afirka na ƙasashen Amurka da Italiya da Turkiyya. Majiyoyin sun ce Ukraine na da wani sansani na biyu wanda take ƙaddamar da harin jirage marasa matuƙa a birnin Zawiya da ke da nisan kilomita 50 daga arewacin Tripoli. Haka zalika akwai waje na uku wanda ke cikin hedkwatar tsaro da ke kan titin zuwa filin jirgin saman Tripoli. Wannan waje ana amfani da shi wajen ganawa tsakanin dakarun Ukraine da takwarorinsu na Libya. A ranar 4 ga watan Maris ne Moscow ta zargi Ukraine da Birtaniya da kai hari kan wata cibiyar makamashin LNG ɗinta wadda ke ƙasar Libya. Binciken na RFI ya tabbatar cewa dakarun Ukraine ne ke da alhakin kai harin. Majiyoyin da RFI ta tuntuɓa sun bayyana cewa Ukraine ce ta nemi ƙulla yarjejeniya da gwamnatin Tripoli tun watan Oktoba, wanda zai bata damar jibge dakarunta a cikin ƙasar, yayin da sojojin Libya za su amfana da samun horo daga takwarorinsu na Kiev, musamman kan amfani da jirage marasa matuƙa.
Gwamnatin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta kulla yarjejeniya da Amurka don karɓar bakin haure da aka kora waɗanda za su ƙunshi mutanen da ba a 'yan asalin ƙasar ba. Amurka ce za ta ɗauki nauyin kuɗi da sufuri yayin da za a ajiye su a birnin Kinshasa bayan an kammala bincike na tsaro. Wata tawaga daga Tarayyar Afirka AU ta isa ƙasar Sudan a jiya Lahadi domin tattauna shirye-shiryen sake buɗe ofishin ƙungiyar a babban birnin ƙasar Khartoum. Wannan mataki na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya sun fara maido da ayyukansu zuwa babban birnin, bayan da suka gudanar da ayyukansu daga birnin Port Sudan tun lokacin da rikicin ya barke a shekaru 3 da suka gabata.
Gwamnatin Amurka ta kafa cibiyar horas da tuka jiragen yaƙi marasa matuki ta farko a Afirka a ƙasar Morocco, wadda za ta zama matattarar musayar fasaha tsakanin sojojin ƙasashen Afirka domin yaƙi da ta'addanci. Za a fara wannan shiri a lokacin atisayen African Lion 2026 tsakanin watannin Afrilu da Mayun wannan shekarar, inda sojoji 16 da ƙasashen Afirka daban-daban za su sami horo.